نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a kowace ranar Talata. Yau muna Talata 10 ga watan Jimadal Ula, Jimadal Akhir muke ko? Jimadal Akhir, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da nawa ga watan albashi? 3 ga watan albashi, eh? 3 ga watan 1, hijiran Annabi Muhammad, a miladiya ko? Miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022, idan labarin ya inganta. Muna cikin, to gaskiya ne, sabuwar abin ko? Sabuwar shekara. Za mu wancan sati mun karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya subhanallah ƙarshen kowace sallah 33, yayi alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, ya tunhaye da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dulle hindi yawa Allah babba da ƙarami, wanda ya sani da wanda bai sani ba, wanda ya yi da gangan da wanda ya yi akan kuskure, ko da sun kai yawan gulbin duniya an gafarta masa. To kaga sai mu tsaya daidai, mun gamsu da wannan, mu tsaya nan kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya tseshe mu, kada mu ƙara. Ina ganin jiya satin can na kawo kissa ko wanda Dan Hudu ya kawo cikin Ihya Sunna game da wanda ya ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi tasbihi 33, nawa ya kai? A ba kai dubu aka maka Allah, 100 ya kai. Yana nan yana yin 100, yana 100, yana 100, kuma fa baki ala zalika zamana, ya daɗe ko tsawon zamani yana yin 100. Maimakon yayi da manzon Allah ya ce, inda manzon Allah yake son ayi da yawa sai a bari ayi da yawa, amma dai ƙarshen sallah, sallar farilla wanga 33 aka son kai. To in ba wajen sallah na kila da daddare ne wani askar na za kai wanda yake da alaƙar tasbihin kai yawa lahira, to wannan kaga sai kai ko miliyoyi nawa za ka yi. Amma dai inda Annabi ya kayyade ya ce in ka kare kaza kaza za ka yi, ba a son ka kara, ba a son ka rage. Ban sani ko mun gane jama'a. Amma wurin da ba manzo sallallahu alaihi wasallam ya ayyana, don shi an ka ba addini, in ka kara ka ci gyaran sa, in ka kara kana tuhuma ta, don da shi ya ce ai kaza, wahayi aka yi masa. Inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, haka Annabi ya ce, an bani qur'ani da kwatamkacin qur'ani tare da ni. Ni a kwatamkacin qur'ani tare da Annabi shine hadisin manzon Allah. Shi karan kai ne hadisin da muka karanta wahayi ne. A shi ne sa Imam Malik in ya zo zai karanta hadisai, sai duk majalisin da yake karantar da fiqihu ba matsala, bai canza tuwahi. Amma da ya zo zai karanta hadisi sai ya yi asawaki, ya sa turare, ya yi wanka, ya yi arwalla, sannan ya zo ya zauna don girmama maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka lokacin da yake karatun hadisi, ganin yana halartu Annabi gaba gare shi. Don haka ganin yake yana karatun hadisi kamar Annabi na kallo dai. Don haka sai ya girmama kalimar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka hadisi wahayi ne kamar da aka yi wahayin Alkur'ani, sai dai innahu la yuta'abbadu bi tilawati lafzihi, ba a ibada akan karanta lafazinsa. Yanzu baka zuwa cikin hadisi kamar da muka karanta Fatiha yanzu da sura, ka ce shi da ka karanta Fatiha matsayin hadisi ka karanta tayi, kaga sallah ba ta. Yanzu misali hadisi ka za mu karanta an Mu'adh ibn Jabal, ka ce cikin sallah, kaga ina ganin jayi kai za idan an san gillihuwa ta tabbata. Amma dai wahayi ne, amma ba na Alkur'ani ba, a ibada da shi. Jama'a mun fahimta ko? Wannan bawan Allah kamar yadda Dan Hudu ya kawo mujaddadi, sai da Allah na son sa daga mankatar, me faru? Sai ya yi maholki cikin kwana ne an busa ƙaho, an yi tashin alkiyama, an tayar da mutane wurin tsoro, mutane suna cikin al'amari mai ban tsoro. Sai mai sanarwa ya sanarwa, ina masu yin subhanallah ƙarshen kowace sallah? Faqama nasu minan nas, wasu mutane cikin mutane sai suka miƙe tsaye. To shi ya san yana yin tasbihi ƙarshen kowace sallah, shi ma ya ce fa qumtu ma'ahum, ni ma sai ni miƙe tsaye tare da su. Faji'ina ila mawdi'in fihi mala'ika, ni zo da ni da masu yin tasbihi ƙarshen kowace sallah wani wuri wanda wani wuri mala'iku na wurin, an kawo shi akan nakira, wurin akwai mala'iku.
Yudunan nasa sawaba zalika, suna ba mutane lada aikin su. In kai tasbihi 33 a kwamfato adadin lada shekara nawa, don ka san yanzu mutumin da shekara 50 yana sallah ba a kwatanta kanka kai da ka shekara 10. Kaga don haka lada ta yi da tasbihin da yake da dadewa ce cikin ibada, shekarun ba ma iri guda na ba. Jama'a mun fahimta ko? Ana kwaso lada ana ba mutane gwargwadon kowane aiki. Yace sai aka ba kowa, ni sai an ka hana mini. Sai na zo wajen mala'iku ni ce ku sallaman ku bani ni ma ladar tasbihi. Aka ce tasbihi nawa ka kai? Sai ce ai ni ma ina cikin masu yin tasbihi. Aka ce to waɗancan suna yi 33 33 ƙarshen kowace sallah, yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sanar da su. To kai ko nawa ka kai? Sai ce nawa ya kai? Ana min kulli wahidatin mi'atin, kowace kwara guda ce 100 ne kai. Sai aka ce to ai ma haka za a mara sahibu shar'i sallallahu alaihi wasallam, abuci shari'a ba haka ya umarni ba. Wa amma abuci shari'a cikin wannan kissa Annabi Muhammad sallallahu alaihi, bal amara bi 33, cewa ya ai 33 kuma ka wuce annabi ta yi wajen annabin da an ka aiko kuma ya baka lada. Mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya ai 30, misa ka tsere mai? Yace sai ni halka. Kaga nan Allah na son ya sanar da shi abin nan da ya kai na wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai ba ne. Jama'a shin kuna ganewa? Sai dai Allah ya sanar da shi cikin mafarki don ya gyara. Kuma sai ce wallahi sai fatubtu dan huɗu ya ce sai ce sai ya tuba. Yace sai ni tuba alama azida akan abin da nake kara, ban kara komi abin da duk annabi ya ce ayi goma goma zan yi, in ya ce ayi ɗari ɗari zan yi, ya ce ayi miliyan miliyan zan yi, in ya ce ayi guda guda zan yi, ban karawa ga abin da shari'a ta tabbata. Sai dan huɗu ya ce unzuru ya ihwani, ya ku yan uwana ku yi kallo, ma ajarallah, Allah bai ba da lada ba li ba'al akabir min al ulama, ga sashin manya manya cikin malamai din ga bi sababil bid'atil makruha, saboda ya biɗa ya karama. Biɗa makaruha, ƙarin tasbihi cikin addini biɗa ce, domin akwai tasbihin amma kan wuce annabi kai biɗa ya karama. Fa kaifa bil muharrama, to ina ga wanda yayi abin da annabi ma bai ce ai ba. Shi yanzu nan annabi ya ce ai tasbihi ko bai ba? Ya ce ai. To karawa yayi da annabi, ina ga wanda shi babu ma abin cikin addini ya zo da shi ya ce Allah zai ba da lada. Kaga wannan fa inna lillahi wa inna ilaihi. Haka dan huɗu ya kawo cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Jama'a mun fahimta ko? Allah ka samu dace. Mu tsaya inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittabi wala tabtadi, ka tsaya ka bi Annabi Muhammad, kaka kirkira biɗa. Haka Ibn Qudama ya kawo cikin Sharhi Lamhatul I'tiqad. Duk wani abu wanda za ka yi in dai ba manzo sallallahu alaihi wasallam yayi shi ba, kakka yadda ka yi cikin addini. Amma yanzu misali sai ni zo cikin dare ina son in yi salati, an ce wanda ke yin salati yana da falala guda 10, ban ya kawo soke na gane shi rubuce cikin wani littafi. To sai ni zo ina son in yi salati a cikin dare, annabi ya buɗe muna salati buɗe ko nawa haƙi, musamman ranar juma'a. Annabi ya ce ku yawaita yin salati ranar juma'a gare ni, domin fa inna salatakum ma'ruratun alayya, salatin ku ana kawo mini shi. Wanda ya mini salati ranar juma'a ko tiriliyan nawa kai. Amma kun san akwai salati da mutum zai yi ko ba haka ba, kayan ya goma yana da yawa, don haka yana da wahala. Don haka in kace kai salati guda ta miti guda guda, kaga ba salati na ba, dole ana so lafazin ya hito. To manzo suna sama sai disa suka ce ya za mu yi mai maka salati, ka ce kana gane mu, alhali lokacin da za mu yin salati kila kasusuwan ka sun dudduge. Sai manzo Allah ya ce innal arda haramun an takula ajsadal anbiya, ƙasa haramun ce ta ci jikin Annabi Muhammadu. Kai ba annabi ba, kowane ba annabi ya rasu haramun na ƙasa ta ci jikinsa. Da za a zo a tone annabi, za a cimma annabin kamar yanzu mi kamar yanzu aka san shi. Ko ɗauko littafi da aka ce ma Annahal wal Milal, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ya kawo kissan wasu mutane yan ƙasar Yamal da aka tura su su je su ɗauke gawar Annabi Muhammad su sace ta. A lokacin Marwan ibn Hakam shi na gwamnan Madina. Marwan duk ya zo ya kwanta sai ya maholkin manzo sa sama ya ce kana shugaba a khalifa a saman gari na, kuma za a sace ni. Sai ya hulka ko gengedi yayi na minti 10, ba kwanan dare ba ko kwanan rana, sai ya mulki manzo Allah yana ce masa yanzu sace ni za a yi, kana nan kana gani za a sace ni. Sai ya hulka, sai ya kira kwamiti ya ce jama'a akwai matsala, Allah kun ji mulkin da nake. Suka ce ai ranka ya a daga su lele ka hulɗa yayi yayi mulki. Ya ce wallahi a bai yi waye maimaito garan kuma ya zama yayi yayi mulki, wallahi ai bincike. Sai ya naɗa kwamiti kwamiti da na masallaci da na makabartin ne da na gehen gehen haraban Madina da sauransu, a bincika a gamin haru. Sai ce amma manzon Allah ya siffanta mini mutanen nan guda biyu da yanayinsu da yadda suke. Don haka a ba da umarni duk wanda yake da alaka da hidiman masallaci a ce ina gayyata ce a zo na escort. Aka taro sosai, ya diddiba idanu gaba ɗaya, ya ga bai ga waɗannan mutanen guda biyu da suka zo su sace gawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ah, an kira kowa? Aka ce Allah taimake ka aikuwa. Sai ce a hau wanda bai aiki a kira. Aka ce to akwai wasu mutane da suka shiga itikafi a nan masallacin Madina. Ya ce su nawa na? Aka ce su. Ya ce to a zo da su. Yana zuwa sai ya gane su, sai ce waɗanga su manzon Allah ya gwada min cikin mafalki Za su sace shi, a kama su, a kai musu ukuba, a kai musu ukuba. Suka ce eh lalle aiko su an kai a Iran, ƙasar 'yan Shi'a. Nan an ka aiko su su sace gawan manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda gare su Abubakar da Umar ba mutanen kirki na, saboda me aka haɗa gawa annabi da su waɗannan mutane? Don haka su sace gawa su kawo ta Iran. Ku ɗauki littafin shi ne sani wani haɗin littafin wa ka ɗauki kamar labari na ka ba su na kaida. Shi na haɗin littafin me sunansa? An-Nakhl wal Milal. Na'am, sai ɗaya ce a'a. To yanzu ta ina kun ka fara tono? Sai aka haɗi daidai jurub, daga nan an ka fara tono, suka yi unda girawon ƙasa tsora gida huɗu na biyar, sannan su shiga baƙi, daga baƙi sai bakin haramin Madina. An yi unda girawan, an yi unda girawan, sarki da magoya bayansa, shugaba da wanda ke jagoranci suka shiga cikin unda girawan ta hiya ɗaya aka yi an yi saiti daidai da ɗakin Nana Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi inda gawarsa yake, sai an haka. To kun san wani abu, da wannan lokaci an ka samu masallacin Madina security, da an yi sallar isha ruhin shi aka, sabanin Makka. Makka buɗe take. Shi ne manzo Allah ya ce la tamna'u ahadan dafa bi hadha albayti wa salla ayyati sa'atin sha'a min laylin aw nahar. Ya ku ƴaƴan Abdul Manaf, kada ku hana wani mutum shi yi dawafi cikin ɗakin Kaba yayi sallah ko wani lokaci yake so, da cikin dare ko cikin yini. Sabanin Madina, ita Madina da an yi sallar isha'i bayan jirgin da ke zagaye da wannan lokaci aka daɗa kwamiti na kula da gawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma an kai sallar isha'i a wuri. Duk wanda ka zuwa Madina ya san magana ga nake wadi gaskiya ne, lalle an kai isha'i wuri ta kai. Allah ya samu dace. To mu tai karatu. Wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala lahu usika ya Mu'adh la tad'anna dubura kulli salatin an taqul اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. رواه أحمد وأبو داود والنسائي بسند قوي. Wani hadisi an karɓo sa daga Ma'azu dan Jabal, Allah shaida da shi. Ma'azu bin Jabal shi na cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi kowa sanin halal da haram. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa arhamu ummati bi ummati Abi Bakarin wa ashaddu minhum bala'an Umar wa a'lamuhum bi kitabillahi Ubay ibn Ka'ab wa aqra'uhum kitabullahi Zaid bin Sabit wa a'lamuhum bayna al-halal wal haram Ma'az ibn Jabal wa hawari hadhihi al-umma Zubair bin Awwam wa inna likulli ummati aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaidah Amir bin Jarrah. Manzo Allah sai sama ya ce tausayi cikin tausayi babu wanda ya kai sayyidina Abubakar. Duk cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai tausayi da jinkai irin sayyidina Abubakar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ashaddu minhum bala'an, wanda ya kowa tsananin bala'i jarabawa yanzu da ka taba addini yanzu ana hille kanka shine Umar. Annabi ya taba tara mata ya musu wa'azi ya ce to kowa ta koma gida an karewa. Suka ce ya Rasulullah ai ganin ka ya gida. Sai annabi ya ce ba hukuma. Suka ce a ya Rasulullah ana nan ana ta wa'azi sun haƙi ɗagawa. Sai ga Umar bin Haddabi ya shigo, yana shigowa sun haka mu haura katanga suna cikin. Sai manzo Allah ya ce Umar bai zuwa wuri shedan ya zo wuri na ila yawmil qiyama. Nan na Umar ya samu wannan certificate. Idan Umar ya shigo masallacin ga Abu suka hoshi dan bai shigo nan, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka Umar bai sassabci da kayan shine sa a sulhul Hudaybiya ma sai ga an yi latti. Ta yaya za a cewa a koma a umra, umratul qada, sai dai ce a dawo, a dawo a je a yaƙi. Sai manzo Allah ya ce a mahulkin da ni Allah ya ce zan je in yi umra kuma zan dawo da inci, amma dai a koma. Ya ce ya za mu ɗauki rauni manzo Allah, muna da inci, muna da ƙarfin addini, mu ɗauki rauni. A ta duk wanda ke ɗaukar ragganci ya ɗau ragganci. Duk cikin sahabbai kowa zai yi hijira, zai yi hijira ɓoye. Manzo Allah kwana ne uku cikin kogo da shi da sayyidina Abubakar suna jiran lokaci yayi a kawo musu dabbobin su su hau. Umar da zai na hijira sai da ya hau Kaba yayi zagaye, yayi dawafi, yayi sanarwa ce duk kahirin da ya yi kowa ƙarhi da duk wanda ke ji da kai nai ga sanarwa daga Umar dan Haddabi. Umar zai kama hanya Madina, wanda ke son uwa ta haihi mai suna ne ya haɗu da ni bayan wannan rahi, na kama hanya kuma ban waiwaya saboda zama ne jarumi. Wallahi malam shine sa manzo Allah ya ce al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mu'mini mai ƙarhi ya hiso ya zuwa ga Allah bisa ga mumini rago. Duk dai suna da imani kuma duk suna da alheri, amma mumini mai ƙarhi ya gane ko? Eh, ka san Larabawa sun kawo hikimomi, suka ce in za ka auren mata ka auren macen da take da abu uku, kai ma kana da abu uku, ko yi tare abu huɗu. Abubuwa nawa kenan? Goma. Goma ƙwarai ku. Uku ga uku, shidda ga huɗu, 10. Abu na farko, kai da za ka auren mace, ka auri matar da ka hita ilimi, da ilimin Allah da ilimin boko. Akwai hikima. In ta kare Bulugul Maram ɗin da muke yi, Kai ku kai Sahihul Buhari da ka ja wani hadisi za ta kama susar kai. Ce ah, wallahi na ta ni duk karatun da islamiyya ban kai ga hadisi. Ya ce ah, ya zaki ki kai shi, kina hada kanki da ni. Kaga za ka kawo wasu hujjoji wanda ba ta da su. Akwai hikima ka hita ilimi. Idan karatun boko ne na zamani, in ka yi digiri, ka yi sabis, ka dawo, tana NCE ko ta yi diploma, ya zamo kana sama gare ta, akwai hikima. Abu na biyu, matar da za ka aure ka hita kuɗi. A ƙwarai ku a ka kowa san abin da annan ai wanga ko ba kawo hadisi ba, ka san abin da don in kai hita, in ta hika kuɗi akwai matsala. Umurni zai karamta gare ka, kuma sannan da yi ma da'a zai karamta. Laraba suka waɗi haka, kuma kowa ya san abin da aka waɗi gaskiya ne. Abu na uku, ka hita ƙarhi. Kai da zaka aurenta, ya zama dole da an ka taliyo ba ta ba haka shi. A ƙwarai ko in ka aure matar da tana shishe mai ka, ai ka san shikenan. Zan ta ganin kawo ke ba zuwa, wallahi ta ce ba ya mi, sai ta jawo gambu ta ruhi. Allah ce bike ki, Allah ya kiyaye. Dole ka rabu da ita don ta hika ƙarhi. Matar da zaka aure ta hika kyau, shi ko ɓangaren ta ya zama dole da an hakallo dai ta hika kyau. Ko da ma Qur'ani cewa fankihu ma da balakum, ku aure matar da kallonta za ku ji natsuwa, ta burge ka. Kaga da musulunci ya hana kenan a yi dunkule. Wani to dai gaskiya mun bi dan mamata, kuma insha Allah ka dan shishirya dai, gobe za a daura aure, bai ganin ta. Musulunci ya hana wannan. Ma da ba an ce fankihu ma da balakum. To matar da zaka aure ka hijabi ta hika kyau. Na biyu, ta zamo kuma tana da ilimi, kar ta zamo kuma jahila murakkaba. In ta zamo jahila murakkaba, to gaskiya mafi yawa duk abin da zaka sa ana iya canzawa. Ina ganin ba mun taɓa karatu nan ba cikin littafin fannin ta'amul ko wani ya ɗaɗa ma mata ce mari ko akan me? Akan ta yi abinci ba ta sa gishiri ba, sai ke ta mari. Mun karanta shi. Sai ta faɗa mahaifinta, ta ce baba a wawa ne magana ya ɗaɗa min mari saboda na cika gishiri ga miya. Sai ce mutai. Shi ko baban mai ɗauko ma ɗaya ce inci, ba wai inci na ya bubbugai ba ko ya faɗa ko ya a'a, hikima. Bawan Allah, mata ka ta kawo ƙara kamin faru. Ce wallahi baba abinci ta yi ba cika gishiri. Ya ce yanzu in bai ba ta sa gishiri ba, yanzu sa gishiri bai yi sauƙi ba bisa ga mari. Ya kai ɗana ba ta sa gishiri ba, ba ka ɗiba gishirin ka sa bai mari ba. Mari sai ka ja baya, sai ka yi saiti, sai ka yi, amma shi gishiri ɗiba. Sai ce eh wallahi baba a sake. Kaga ya sa hikima sosai. Abu na muka waɗi na mace biyu. Abu na uku, matar da za ka aure ya kasance kuma son ta yi son ka. Ko da kuna soyayya, kana son tana son ka, amma dai son ta yi mi ya hina ka yawa. An gane ko? Don gaskiya mafi yawa an yi son hankuri ya yi yawa da so ga mace, saboda wani lokaci in suna da hankuri suna da wannan so, to ana tsammanin auren zai dan daɗe. In ba a hankuri kaga za a yi saurin tashi da sauransu. An gane ko? Shekaran jiya na je nan Tudun Wada sulhin wata da yammu da ta yi tashi, kuma laihin mijin shi da kai da ya ce ya ta bata hankuri ta ki, ya ta bata hankuri ta ki, tattahi abin da ta faɗa wa babanta, abin da ta faɗa wa babanta da muka zo ga mijin kuma sai ta kasa faɗi. Sai shi mijin aboki na sai ce mini malam do Allah a zo a yi sulhin auren ga kaji kaji kaji. Ni ci ba matsala, mu riga nan ce mun ka sa Tudun Wadan aji mota ta sai ɗauke ni. Muna shiga an ka zo an ka zauna, ya an ka yi waɗa muna abin da mijin ke ta ce to lalle do Allah dai a ja mai kunne, wallahi wasu abubuwa da ya kai ni dai ban son su. Sai aka ce a'a, waɗi nan wurin bayani. Ta ce a'a baba, a dai ja mai kunne. To sai ni fahimci tana mi tana son mijinta. Sai ni kira shi ni ce to kaga wallahi mataka abubuwan da ta faɗi ba abin da ta faɗa mana ba yanzu ba shi ta faɗi gaba gare ka. Kaga yana da kyau da Allah ka gyara da sauransu. Har shi baban ya yi ta bacin yaron, ya yi ta dumumuwa da sauransu. Wallahi ta lahi dai sai dai ki zaman ki. Nice a ba hakan. Kuma da ya zo sai ya fahimci da ta muzanta shi, dan ya ce ba ta komawa kila tana cewa baba dai Allah ya kiyaye ni ban da ƙwarai ko. To kaga da ta muzanta shi. To ayan ka zo sulhin aure maslaha ake dibi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam wani abu ya faru ko yabbe da izinin sahabbansa suka ba shi shawara. To wani daga cikin su cewa ya sakatta. To wannan kalimar nan in ta yi riwaya hadisi na Aisha ba ta faɗin suna ne. In ka an ce wani mutum ya ce, to Aliyu na, don ya taɓa cewa annabi ya sake ta, sai ta yi mai maki. Don haka waɗanda adda abokai masu kauɗi, wallahi ni dai gaskiya gaskiya matar gana ta isa wala ce a halaka da Allah a dai hankuri. Don in sun shirya ana sontin abinci ko wani abu kuma ya ɗautu bai daɗi, ke ga wane wane wallahi cewa ya fa in sake ki fa shi ni wani abu ma ya faru ba wani ni ba da jagoranci a yi aure ba, amma na zo gidan ko da ni zo sai ita ce muna hekan Allah.
Na ce wance ɗaliba ta yake? Ta ce da ba da haka aiki da karatu nan yau kan mu wallahi don mai na hakai na kasa wata mun sani yanzu saboda an yi aure wai ganin ta kai mu da a tare da ango, mu a abokan ango, mu muka iza shi karu mata. To ire iren wannan abubuwa duk sai an sa hikima. Abubuwa guda huɗu da ake son ku yi tarayya: ana son ka aure mace doguwa, kakka aure mace baka, kakka aure mace fara, kakka aure kuma mace guntuwa. Sai malamai suka ce doguwar mace wadda gidansu yake nisa, kamar za ka aure mace tana Fatakul ko Lagos, kaga akwai wahala, ko ba haka ba? Kuma akwai hikima, tunda duk matan garin gaba su isa ba sai ka tafi Fatakul ko Lagos. Na biyu, ita guntuwar mace malamai suka ce ita ce wadda ga gida ga gida, shi kuma tsegumi bai kariya, tunda ba sai an hau agwagwa da buje kawai zuwa ɗaya da ai bari mu ce mu ga miwanci take ciki in ba inda ba ga a cin ma ko haka ba abin shi ya mace. Wasu malamai suka ce horon mace ita ce matar da ba ta aiki da ilimi, baka ita ce wadda ajahila. Allah ka samu dace. To wannan hadisi na Mu'azum na Jabal ya ja muna wannan kissa, shine yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah ya ce usika ya Mu'az, Ma'azu ine maka wasiya, la tada anna dubura kulli salatin, kada ka bar karanta wannan addu'a ƙarshen kowace sallah, an ta kula ka ce Allahumma a inni ala zikirika, ya Allah ka taimake ni akan ambatonka, wa shukurika da gode maka, wa husni ibadatika da kyakkyawan bautarka. Wannan addu'a manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adh ibn Jabal kada ya bar karanta ta ƙarshen kowace sallah, Allahumma inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Wannan addu'a ku yi ƙoƙari ku iya ta. Allahumma inni, Allah ka taimake ni, ala dhikrika akan ambatonka, kullun ya zama baki na shina danye wajen ambatonka, wa shukurika da gode maka, duk yanayin da nake ciki ya zama ina da godiya. Ka san yanzu godiya ta yi muna karamci, da an yi talauci, wallahi malam muna cikin ni'ima, da an yi talauci sosai kowa ya sani, amma yanzu kaga da kuma sai su yi godiya, amma mu yanzu nan mun yi ni'ima, kuma yanzu nan mu abba wani ga aljihu ne duk kunkuru ne kuɗi na, amma wani bi ake ce ya kasuwa ya ce to da dama an gode Allah, abubuwan wallahi ba ciya komai, a dai muna addu'a Allah ya kawo kasuwa, kuma duk kunkuru ne yana da kuɗi, kaga bai da kana'a, bai gode ma Allah. Wani mutum ya wani tsoho da nake karatu gare shi yake ce mini ka san wani abu dana ce, an ce wallahi shekarun da suka wuce, sai da faɗa min adadin shekarun zuban ya faɗi, ya ce wallahi ƙauye yan an ka zo nan cikin sayan kayan kasuwanci a koma, to har kallon gidan garejin mota aka yi, har cewa aka ku zo ku ga wani wawa yawa mota gida, wai gareji, saboda karamcin mi, karamcin motocin da karamcin dukiya. To amma yanzu ka diba wani gida na zaka cimma layin nan babu mashin babu mota da sun, amma babu mi, babu da kana'a. To ka zanka gode ma Allah, wa shukurika da gode ma Allah. In ka ci abinci, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin bawa wanda ya samun ɗaukaka shine wanda ya ci abinci ya gode ma Allah akan wannan abinci. Allah ka ba mu ikon gode masa. Wa husnul ibadatika da kuma kyakkyawan bautarka. Ya Allah muna gode maka, Allah ka taimake mu akan ambatonka da kuma gode maka da kyakkyawan bautarka. Wannan hadisi da muka karanta, Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin littafinsa Musnad, wa Abu Dawud da Imam Abu Dawud wa Nisa'i bi sanadin qawiyyin da isnadi bai kari.
Malam, bayan sallah an ce assalamu alaikum ko?
Eh, bayan kare sallah ake karanta. In kai waɗancan askar da muka jero, astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani lima adaita, ka kare ka karanta me yake da suna, sai ka karanta wannan addu'a. An gane ko askar din da ake. Wa ana bi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man qara ayatul kursi dubura kulli salatin maktuba lam yamna'ahu min dukhulil jannati illa al-maut. Rawahu an-Nisa'i wa sahahu Ibn Hibban wa zada bihi at-Tabarani wa qul huwallahu ahad. Wani Abi Umama, an karbo daga Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala, Allah shaida da shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, man qara ayatul kursi, duk wanda ya karanta ayatul kursi, ina ganin mun san ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum har zuwa ƙarshe, dubura kulli salatin maktuba, ƙarshen sallah wadda take ta farilla, da an kare sallah kai askar din da ake yi sai ka karanta ayatul kursi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yamna'uhu min dukhulil janna, ba abin da ke hana wannan mutum shiga aljanna illa al-mauta, sai mutuwa. Da ka mutu dan aljanna haki. Ƙarshen kowace sallah kana karanta mi? Ayatul kursi. Kun ga wannan abin yana da sauƙi, amma wallahi shedan bai bari wani yayi. Da su da subahin muna karatu, da an yi sallar subahin muke karatu sai mun kai ƙarfe 10 na tsaye. Da subahin sai da ni hana nice duk wanda ya hita masallacin ga to yayi hasara wasu abubuwan da zan waɗi. Mafi yawan al'adar da ni matasa da an sallama sallah ko magariba ko subahin, mafi yawa tashin sosai tsahi ka suna askar.
Haka in an kai rasuwa makabarta, mafi yawan da an zo makabarta, abin da ya kamata mu yi ƙoƙari mu mai da hankali akan wannan rashi da muka yi, wallahi mafi yawan mu hankali mu ba na yanke. To askar ɗin da ake yi da subahin kafin rana ta bullo, da addu'o'in da ake yi, ayatul kursiyu in kana karanta ta ƙarshen kowace sallah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba abin da zai hana ma shiga aljanna sai mutuwa. To wani ana kange shi daga karanta ta. An gane ko? Yanzu ina ba karatu muka ba da sallah masalla shi kenan an hita. Ba mu tsaya mu yi addu'a, ba mu tsaya mu yi askar. Matsaloli sun yi muna yawa, ga lokutan da ake karɓa addu'a. In ka gabatar da ibada, ka tsaya ka yi askar wanda ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ka yi nafila, ka daga hannaye, ka yi mi, ka yi addu'a, to ba mu yi. Allah ya sauka. Manzo sallallahu alaihi ya ga wani yayi sallah ya kare, sai ya daga hannaye ne addu'a, ya ce Allah bai karɓa addu'ar ka saboda ka yi kuskure, baka yi wa Allah yabo ba, sannan baka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe cikin mabudin addu'a akwai yabon Allah. In ma baka iya komai, karanta Fatiha gaba ɗaya duk yabon Allah ce. Sannan ka yi salati, sannan ka faɗi bukatocinka. Allah ka biya bukatocin mu. Ayatul kursi, yan uwa, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira cikin hadisi a azamu ayatin min alquran, ita ce mafi girman aya cikin alqur'ani. Ayoyin alqur'ani 6284, wasu suka ce a 6666 a ruwayat Ata ibn Yasar a cikin littafin al-Itqan fi ulumil Qur'an na Imam Suyuti. To waɗanga duk ayoyi ɗin ga kaf, duk dai an itibaki sun kai 6000. To babu ayar da ta kai ayatul kursi girma a wajen Allah subhanahu wataala. Ayatul kursi kuma wallahi na yi rantsuwa, ba wani aljani, ba wani iblis, babu maratatul jinni, kangararrun aljannu wannan suka buwaya ana ɗaure su da wisa, a samu sarƙoƙi a ɗaɗɗaure su, kowa na jin tsoron su. Ba wani aljani wanda Allah ya halitta ko wani mutum mai kangara wanda za a karanta ma ayatul kursi face Allah ya ma kantanga tsakankanin ka da kai da shi. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya san abin da nika wadi gaskiya ne, wanda ya jahilci abin ya san kuma jahilta ɗina yayi don bai sani ba. Ban sani ko mun gani. Daga cikin falal ayatul kursi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi duk wanda ke yin ta, to ko an kulla masa sharri, Allah bai barin sharrin ya same shi. A wani lokaci ma ana can ana ɗan ɗaure ɗaure, kuma duk da hakewa kana ganin ka baka da makiya, wala kana da makiya. A kware ko wani yanzu don hasara kujera nan, kujera gani na wani na nan na ji, ah, wai mallan shi dai ka ta magana, ya haso in ji da ko in kare ya to ya hau kujerar. Kulladhi ni'matin mahsudun, haka Annabi ya gwadi. Duk wanda Allah ya ba ni'ima ko ta kwasa tututa, wallahi sai an samu masu hasada. Kware ko ya za ya ce duk za a kwasa kashi kai a gira, ya kamata ni a hada da ni. Kaga hasada shi ne sai aka ce ciwo uku suna da wuyan magani, duk wanda Allah ya jaraba da su to yana da wuyan warkewa. Alkibru, kwadai, girman kai, alhirsu, kwadai, sannan alhasadu, hasada. Kaga girman kai shi ya ɗauke wato Iblis ya kiwa Annabi Adam sujuda, Allah ya ce masa dan wuta ne. Nassin Alkur'ani, Ubangiji ya faɗi cewa shaidan sai ya shiga wuta, kuma wutar da za a sa shaidan sunanta sa'ira. Allah ya kare mu. Shi ko kwadai ya ɗauki Annabi Adam alaihi salam da Hawwa suka ci icce cikin aljanna wanda Allah ya ce ko kusa ga iccen kasu yi. Hasada ya ɗauki ɗaya biyu na Annabi Adam, guda ya kashe guda saboda hasada, da Kabila da Habila da Ikilima da Labuda. Waɗannan fa huwa asalu kullu khadi'a, su ne asalin dukkan sabon Allah. Kuma malaman luga suna kiran su da'u dawiyu, ciwo ne mai wuyan magani. Allah ya kare mu. An gane ko? Allah ya tsare mu. To ayatul kursiyu tana da falala sosai. Daga cikin falalarta, ana so in mutum zai kwantawa ya karanta ta, mala'iku su kama tsaro ne har sai ta waye. Haka nan in ya tahi da sahe ya karanta ta, mala'iku su tsare shi har rana ta waye. An gane ko? Tana da falala sosai. Akwai ma wani littafi da aka rubuta, Kitabul Mujibi na Ibn Qayyim al-Jawzi, da ya kawo bayanin magunguna na addu'o'i na askar din Annabi. Abu na farkon da ya fara rubutawa ayatul kursiyu, ya fara faɗin falala don duk tahi, sannan ya kawo amanar rasulu su laqad ja'akum da sauran addu'o'i. Jama'a, mu lazimci karanta muna wannan addu'a. A ce muna kuma wanda duke yin ta ƙarshen kowace sallah, ba abin da ke hana mai shiga aljanna sai mutuwa. Wannan ishara ta kamar an yanke hujja da mu. Yanzu ba mu da wani dalili, ko ba haka ba? A ƙare sallah kai tsilin ka hita kamar kana saman sirai, kuma kana da matsala. An gane ko? Kuma na taɓa ba ku labari, ni ce karanta askar yana cikin abin da ke taimaka ma mutane tun nan duniya. Wani mutum ya hito da Abuja, ya yi addu'a sahiya, ya yi addu'a abin hawa, Ya karanta ayatul kursi, ya kawo Kaduna, ya kamo hanya da yayi wa Katsina, sai ya haɗu da baƙin kwamarci maciji mai wuciya katanya, in yayi nan yayi nan har zuwa leka ya sa gilas ɗinsa ya shiga cikin sa ya cije shi. Yana kauce macijin saboda bai son ya kashe rayuwa, amma yana nan yana jaye da mota, yana ta maimaita askar ɗin da ya yi lokacin da zai shiga mota. Wajen dibawa ta miro ya kauce sai da ya saki titi, sai ƙawahu ne na baya suka tashi wuce macijin, sai macijin ya kama mulmula, ya kama mulmula, sai ya ɓace yana kallo ne, amma bai ji daɗin ya take wannan maciji. Ya kawo hanya daidai kan guda biyu sai suka tsaye sai suka tsaye sai ya tsaya sai sabke gilas. Ya karanta askar shi ya san komai bai samu ne. A ƙwarai. Sai ɗaya sabke gilas, yana sabke gilas ya ce an kai, suka ce bawan Allah, Allah za ka kai mahora. Ya ce ai zan kai mahora, to amma ba jigila nake. Ya ce suka ce, ya ce to Allah ka taimaka mana. Ya ce a bismillah ku shigo. Guda ya shiga gaba inda ya kajan mota, guda na baya. Yana shiga yana sa giya ko dogon tiya biyu, suka ce bawan Allah barka da ƙoƙari, kaga ka taimaka mana. Yace a ba komi, ai musulmi duk nawa musulmi ne. Shi bai ma kula da su ba don shi yaqini gare komi bai samu ne. An gane. Sai ɗaya suka ce bawan Allah ka dan saurare muna so mai ma. Yace ina jin ku, jan mota ɗi ko kallon su bai ba. Ce bawan Allah mu da ka ɗauko ba mutane ba ne, mu aljannu ne. Yace sannu ku da zuwa aljannu. Yace aha sannu ka dai. Ce bawan Allah ka ga wani wuri maciji ya biyo ka? Sai ce ya ce maciji nan ba maciji ba ne, babanmu ne wanda ya haihe mu. Ya biyo ka da niyyar ya cutar da kai, askar ɗin da kai ka da katanga da duk wani mai cutar suwa, sai Allah ya yi ma kariya. Kai ko saboda imani baka ma son ka kashe rayuwa. Yanzu wajen kaucewa tayoyinka na biyu sun tattake kawahun babanmu, sai mun koma mai jinyarsa. Askar ɗin da kai yanzu mu karanka mu mun biyo ka tun hitowarka muke tare da kai, amma mu yi nan kana ta askar ɗin nan, ayatul kursiyu baka bari, amanar rasulu baka bari, shine sa Allah ya ma kariya. Muna baka shawara ka ci gaba da wannan askar kaji. Sai an jima sai guda ya fit ya hita, guda ya fit ba ya hita, ya ci gaba da jan mota ce. Wallahi mala askar yayi. A ce mana kai shi ka san cajin tona yau. Kare gane. To kun ga yana da kyau mu yi ƙoƙari duk wani abu akwai abin da bai da wani wahala. Yanzu gashi ga wagga ko ga riwaya ne aka ce rawan nisa'i wa sahahu ibn Hibban wa zara fihi Tabarani wa qul huwallahu ahad. To in ayatul kursi kana ganin akwai wahala, to ita ko qul huwallahu ahad wa in ka kare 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 sallah, to askar din da zaka yi ka sa ayatul kursi ka hada da qul huwallahu ahad. Amma dai malamai suna cewa qul huwallahu ahad ana karanta su da magariba da sallar asuba. An gane ko? Haka suka zo, ban san dai inganci, amma dai na ga mafi yawa inda an ka rubuta takardar nan ta askar, to sai ku ji an ce ita qul huwallahu da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, sai a ce thalatha marratin ba'da al-maghribi, ana sa wal isha ko wal isha wa ba'da subhi ko? To bai da azur da al-asr kenan, ba'da al-maghribi wal fajr.
Illa ba'da al-maghrib.
A kai kun Allah bai ma magriba. Kai tsoron Allah ustaz. To a dai binciko mana. An gane ko? Wa an Malik ibn Huwairith radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sallu kama ra'aytumuni usalli, rawahu al-Bukhari. Hadisi daga Malik ibn Huwairis, Allah shaida da shi. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce sallu, ku yi sallah, kama ra'aytumuni, kamar yadda kun ka ganni, usalli, ina sallah. To ya kun haka manzon Allah yana sallah? Malamai suka ce nan wannan yana da alaka da sahabbai, domin manzo sallallahu alaihi wasallam su yake tare da su, da su yake nuhi. To kai ko kai da baka ga sahabbai ba, ba kai zamani da su ba, amma annabi ya ce kai sallah kamar yadda an ka gan shi yana sallah, to sai ka karanci dukkan sifofi da hujjoji waɗanda suka inganta daga sallolin manzon Allah da aka yi ruwaya cikin hadisi. An gane ko? Manzo sa sama cikin sallah yayi kaza, manzo cikin sallah wani abu ya faru yayi kaza, wani abu ya faru yayi kaza, annabi ya ce ayi kaza, an ga annabi yayi kaza, to duk suna zaka hadawa sai ya zamo kayi sallah kamar yadda an ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana sallah. Jama'a mun fahimta ko? Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala salli qa'iman, kai sallah tsaye, fa in lam tastadi, idan baka iyawa, fa qa'idan, kai sallah zaune, fa in lam tastadi, in baka iyawa, fa ala jambin, kai sallah akan gehen awazarka, ko gehen awazar dama ko gehen awazan hagu. Wa illa, in duk baka yi sallah tsaye, baka yi zaune, baka yi gincire, baka yi gehen dama ko gehen hagu, fa aumi, to kai nuni, ma'ana kai ishara kamar sallah ce kake yi. Rawahul Buhari. A wata ruwaya sai aka ce waj'al sujudaka akhfada min ruku'ika. Okay, ga hadisi na ma za mu karanta. Wa an Jabir radiyallahu an Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li maridin, manzo sa sama ya ce ma wani marar lafiya, salla ala wisada, wannan marar lafiya yayi sallah saman hilo, fara ma bi sai annabi ya doke hilun sai ya yassuwa. Jama'a manzo mu diba hadisan gawa da wanga da wanga da za mu haɗe mu yi bayani ne. Duk musulunci bai yi maran gwamin sallah ba. Yanzu da an ce kai sallah tsaye, in baka ya kai zaune, in baka ya kai ginciri, in baka ya kai ginciri, in baka ya kai reren, in baka ya kai da kake, amma kai isharar sallah ce hake, don ba ai ma lamuni matuƙar kana da hankali, ko ba haka ba, kana da hankalin kanka, rayuwarka kuma tana gane ma wanda ya zo ganin ka lahiya lau kake, baka ya tashi. Irin yashin lahiya ta jiki duk ƙasa sun bubbuge, ka shiga wani yanayi na baka ya tashi, to ba a ce ka ɗauki, ba a ce ma ka yi jinkirin sallah ba a ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin lahiyar da zai rasuwa, rashin lahiyar da zai rasuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi jinkirin sallah. Umar dan Haddabi, Abu Lu'lu'uta al-Majusi ashi'i al-Yahudi, shi ya soka masa harugga a cikin namashi cikin kirjinsa, kuma ya cakuɗa hanjinsa, hanjinsa sai da suka hito aka maishe su an ka ruhe su. Umar ya ka bashi abinci ko abinci an ka sa abin da haka yake hito a cikin jikinsa. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama guda shidda, waɗanda su ne kuma kusantan manzo sallallahu alaihi wasallama, waɗanda aka ce ma mutanen da ke shawara da annabi sallallahu alaihi wasallama, hatta da abincin gida sai ya bide su miza ai su da kansu sun katan Umar wanga rashin lahiya bai bari ne. Umar ya ce ku riƙe min in ga wani na ya mini wannan, an ka riƙe sai an haga wani bawa ne na Abu Qatada yake can cikin daji, an ka ce a kawo cikin gari don ya kula da dawakin yaƙi. Ya zo yawa Umar wannan kashin, ya soka masa wannan mashi dan shi'a ne. Da Usman bin Affan da Umar dan Haddabi da Ali bin Abu Talib, duk 'yan shi'a sun kashe su. Abdullahi ibn al-Muljam al-Yahudi shi ya kashe Usman bin Affan yana karatun Qur'ani. Abdullahi bin Saba'i al-Yahudi a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Zayyad, haka su shi ya kashe Husaini jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma su suka kashe Ali. Umar bin Khattab wa Abu Lu'lu'uta al-Majusi a cikin ƙasar Iran akwai titi gaba ɗaya sunan titin Lu'lu'uta, shi ake bi a je wajen gawa ta don a zai yi ziyara. Dan shi ana shi ya kashe Umar. Yahudanci ne yayi. Allah kare mu. Duk wanda ke baka shawara kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abokai ne ba mutanen kirki na ba, to faɗa mi wa mutumin kirki. Sayyidina Abubakar ya rayu tare da manzon Allah, amma kai wa'azi na ya kai ma yana nuna ma cewa Abubakar ɗin nan ba masoyin manzon Allah bai da kirki, amma shi yanzu da kai faɗa ma shi duk abokai ne suna da kirki. Nana Aisha da ta rayu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kirki ta ba, amma shi mata ta yi mutum ne kirki ce. Kai tilka izan kismatun diza, wanga rabo ba rabon ƙwarai ba ne, kai ka san ƙarya ta shi kai. Eh? A ƙwarai ko Abdullahi dan Mas'ud cewa Allah sai da ya dibi zukatan bayi ya ga babu zuciyar da ta kai ta manzon Allah, sai Allah ya zabi manzon Allah duk duniya. Sai Allah ya sake diba zukatan bayi sai ya ga babu zukatan da sun haka zukatan sahabbai wanda suke kusa gare, sai ya zaɓe su zamo abokansa, su zamo abokan shawararsa, su zamo waziransa, su zamo sarakunansa. Duk abin da sun ha gani abu ne mai kyau, to wannan abin a wajen Allah abu ne mai kyau. Duk abin da sun ha gani wannan abin mai muni ne, to wannan abin a wajen Allah abu ne mai muni, inji Abdullahi dan Mas'ud. Kuma mu mun gamsu. An gane ko? Tunda Allah ya ce musu radiyallahu anhum wa radu anhu. A yaƙi ma saman duci manzo Allah ya ce in mun samu nasara, in mun samu nasara ba kar ku jido. Wasu suka jido suka ɗauki ganima, Allah ya ce kun yi laihi. Kun nasin Qur'an cikin suratu Ali Imran, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Allah ya ce kuma wanga laihi da kun kai ni kuka na yahi muku. To kai me aikin ka dan Najeriya kai ka cewa wai sahabi wai an kare su. Ha? Allah ya ce ni kuka walahi wala qad afa ankum. A cikin suratul Tauba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki hursunoni, Allah bai bashi dama ya saki hursunoni ba, sai Allah ya ce manzon Allah afa Allahu anka lima azinta lahum hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Allah ya yahe ma manzon Allah sakin hursunonin da ke Allah ya yahe ma, amma mista ka sake su ban baka dama, mista kai musu izini. Wallahi alƙali a cikin ashba cewa yayi inda ayat da ta zo da ta zo zargin manzon Allah, Allah ya fara yi kafin ya ce yahe mai, da manzon Allah ya mutu saboda tsoron Allah. To amma sai ayat ta fara kawo annabi ka sake yan hursuna waɗanda mu baka dama ba ka saka, kafin ka sake su Allah ya san ka sake su, Allah kawalaihi, Allah ya ce afallahu anka yahi ma. Amma kuma zargin sai ya biyo baya, lima azinta lahum, misa ka ba su izini hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu, har sai masu gaskiya sun bayyana gare ka, wata alamar kadhibi ka gane makaryata. Misa baka tsaya ka wawware ba dukkan cika ta an yayi.
Allah yana faɗa manzo sallallahu alaihi wasallam cikin waɗanda aka saka akwai tunanin da ba su da kirki, amma Allah ya ce mi ya yahi mai. Sai da Allah ya kalli ashabu bai'atul ridwan ya ce musu gaba ɗan su la yadkhulun nara man baya a tahta shajara. Duk wanda yawa manzo Allah mu baya ƙarƙashin ya ce mutum 1400, manzo Allah sai sallallahu alaihi wasallam ya ce babu dan wata, duk Allah ya yarda da su. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Ibn Qayyim al-Jawzi a cikin tafsir al-Baghawi cewa radiyallahu anhum ana nuhin Allah ya yarda da duk abin da sahabbai sun kai. Ko kana gani ba daidai ne ba, Allah ya ce ya yarda ya gamsu. La ila kai su wai. Allah ya ce ya yarda da su. Su ko Allah ya ce waradu anhu, su ko sun yarda da duk abin da Allah zai musu. Ranar alkiyama duk sakamakon da Allah zai ba su ma sun gamsu. Allah ya gamsu da aikin su, su ko sun gamsu da sakamakon da Allah zai ba su. Don Allah kai mai aikin ka. Kabbu amma shajara bainahum, kame bakin ga abin da ya gudana sahabbai. To mina za ka wani? Allah ya shirye mu. Kuma suna nan suna ƙoƙari, su yan buroza na yan shi'a suna ƙoƙarin sabon matas. Akwai wani ɗalibi na da ya ce mini, malam wallahi kai min addu'a, na yi nisa, na yi nisa cikin harkar nan wallahi. Kada dai faɗa. Kuma ni ina ta ganin rubutu ne cikin Facebook, ina ta ganin abubuwan da ya kai dai gaskiya akwai matsaloli. An gane yana ta dan azai wasu abubuwa don ishara ishara duk da ya kai da sauransu. Ni da kaina ni kira shi ni buga mai waya, ni ce a wani an kai haka? Ya ce ai malam kaga na dan dai maje majalisin ka wallahi sun doke ni. To ran nan ma da nace mai mu haɗu sai taho min tare da wani ya zo da shi mun gaisa, don kila shi ya bashi labari na, shi kuma yana son kila ya zo kila dan amshe ni. Sai ya zo da wani babba babba na fa, babba sosai fa, ta sukutu. Mun hukuma wani wuri muka zauna muna ɗan ci hira muna tattauna da sauransu. Da ya gana ta ɗauko kisoshi da sauransu ya ce kai malam wa ina ganin gaskiya in muka daɗe tare da kai kwashi mu za kai cikin sunna sai an jima dai sai an jima. Sai Allah ka shirya da al'umma, shirya daga Allah take. Allah ka shirya da mu, Allah ka aza mu akan biyar sunnan Annabi Muhammad, sa ka nisantar da mu daga son rai, don wani abu son rai ne. Don kaga an ce ga gaskiya ga ta ka kibi, kaga ya nuna son rai ne. Allah ya kare mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wani mara lafiya salla ala wisada, wanda ya salla saman hilo, fara ma bi sai Annabi ya doke hilon sai ya suwa. Wa qala, sai Annabi ya ce salli ala al-ardi in istata'ata, ka je kai sallah ga ƙasa, ka aza goshinka ga ƙasa in ka samu iko. Wa illa in ba ka yi aza goshinka ga ƙasa, fa aumi ima'an, ka yi nuni nuni. Waj'al sujuduka, amma ka sanya sujudarka a kafara ta hidu kowa min ruku'ika, daga ruku'inka. In ka zauna zaman ta mata da kai ruku'i, to inda kai sujuda sai ta dan hidu kowa bisa ga mi, ga ruku'in, don ka bambanta ruku'i da mi, da sujuda. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halci Allah ka yafe muna, ka shafe kuskure nan a cikin zukatanmu da littafanmu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.